Yanzu kan na san.
Bismillah ko? To, farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na fara da sunan Allah kuma mai rahama mai jin ƙai. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don tawassuli da muka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ka ɗaura mu akan turba ta daidai. Duk wata ba ta daidai ba ne, Allah ka canja mana ita kuma ka kawo mana ƙarshen ta. Allah ya sa mu cika da imani, ya kyautata ƙarshen mu da makomar mu. Lallai alhamdulillah, na ji hiran tsohon ɗan takarar chairman na ƙaramar hukumar Gombe Fadedde, abokinmu Abdullahi Amtai, sannan kuma na ji hiran ita tsohuwar kwamishina Binta Bello. Mai girma gwamna, yanzu lokaci ne wanda ya kamata a ce a koda yaushe muna farkar da kai. Lallai tabbas cikin wasu abubuwa da suka faɗa akwai gaskiya, cikin wasu abubuwa da ita ma Binta Bello ta faɗa akwai gaskiya a cikinsu. Mai girma gwamna, ka duba, a koda yaushe maganar mu guda ne, a gudu tare a tsira tare. Mai girma gwamna, kar kan ɗaki sai an haɗa jinga an ɗaura. Kullum wannan kalmar ka ce, mai girma gwamna. Ya kamata ko don gorin da ake yi wa 'yan jam'iyyar APC na jihar Gombe wanda suka ba da gudumawa a cikin wannan gwamnatin, mai girma gwamna, ya kamata a duba wannan lamari. Mai girma gwamna, ya kamata ka duba wannan lamari da kyau. Mai girma gwamna, lalle mun yaba kuma za mu ci gaba da yabawa. Ka yi ayyukoki masu dama masu yawa wanda muna godiya, muna alfahari da wannan. Amma mai girma gwamna, ya kamata mai girma gwamna ka sani, ita fa siyasa rabo ne ta duniya. Babu wanda zai bani lada ko kuma dan na ce a'a a zaɓi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Ita ladan siyasa ita ce ana sallah don lada ne. To mai girma gwamna, ya kamata ka waiwaice mu, ya kamata ka duba waɗanda suka wahalan maka. Mai girma gwamna, ya kamata ka duba bayan da suka baka gudumawa da taimakon Allah ka zamto gwamna. Mai girma gwamna, kaico din yayi yawa da ake mana da irin gori da ake goranta mana mu 'yan jam'iyyar APC na jihar Gombe. Kowa in ya tashi sai ya goranta mana. Shin mai girma gwamna, mun maka laifi ne ba mu sani ba? Idan mun maka laifi, mai girma gwamna, ya kamata ka haɗa mu ga baki ɗayan mu, ka gaya mana cewa ga laifin da muka yi, shi sa nake hora ku. Amma mai girma gwamna, in ba laifi muka yi ba, ka duba girman Allah, ka taimaka wa al'umma, ka taimaka wa bayinka. Lallai ka taimaka ka yi hanyoyi, lallai ka taimaka ka kawo gudumawa mai kyau wanda dukkan ɗan jam'iyyar APC yana alfahari da ayyukan da kai. Amma ta wajen taimakawa al'umma, women development, mai girma gwamna, babu shi. Idan mun maka laifi ne a lokacin da muke kamfen, kai haƙuri ka yafe mu. Idan gudumawar da muka baka ta zamto mana laifi, mai girma gwamna, kai haƙuri ka yafe mu, ka taimaka waɗanda suka wahala. Domin ko ina gori ake ta mana, mai girma gwamna. Kullum duk wanda ya tashi inda zai yi magana a ƙarƙashin inda ɗan PDP ne a jihar Gombe, sai ya goranta 'yan jam'iyyar APC wanda har yau suna da gwamnati tamkar ba su da gwamnati, har ana goranta mana cewa waɗanda ba su da gwamnati sun fi walwala. Mai girma gwamna, ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. In dai ta wajen taimakawa al'umma ne, in dai ta wajen biyan waɗanda suka wahalan maka ne, in dai ta wajen biyan waɗanda suka ba da lokacinsu da dukiyarsu da damarsu da ransu suka tattaro suka ɗura shi a gabanka, mai girma gwamna, domin su ga an gudu tare an tsira tare. Amma mai girma gwamna, wannan kalma da kake faɗa kullum, mun yi magana a can baya, mun yaƙe su da kalmar rashin walwala, mun yaƙe su da rashin kalmar walwala. Mai girma gwamna, yau mun yi shekara 2 babu wanda ya gane ina ne gabar ko kudu ko yamma ko arewa. Kamar ni alhamdulillah a kullum zan ci gaba da faɗa. Kamar ni alhamdulillah a kullum zan ci gaba da faɗa. Lalle mai girma gwamna, ka yi min, amma yadda ka minin ina tsammanin fiye da haka. Mai girma gwamna, a waiwaice mu, a waiwaice al'umma da suka wahalan maka, suka ba da dukiyarsu, lokacinsu, ransu, suka shafa wuyansu jini, wanda babu dare babu rana manufofinka ne kawai a tattare da su. Ina mai girma gwamna za shi kamfen suna tare, ina mai girma gwamna ya je mai ya ce ga abin da ya ce, a zo a ringa faɗa wa al'umma domin a convince ɗinsu, a nuna musu muhimmancinka. Lallai an nuna musu muhimmancinka, ba mu ji kunya ta wajen muhimmancinka ba. Amma mai girma gwamna, muna jin kunya yanda ake kalubalantanka, ake ta mana gori, domin kai ake yi wa, mai girma gwamna, don kai ka taimaka waɗanda suka wahalan maka. Mai girma gwamna, a ko da yaushe mu ƙaunar ka muke, kuma ba za mu daina ƙaunar ka ba. Dole mu fito mu faɗa akan mu koma gefe mu dinga zagin ka. Mai girma gwamna, ba za mu koma gefe muna zagin ka ba, ba za mu koma gefe muna zagin ka ba, saboda ƙaunar ka da muke. Ko da daɗi ko ba daɗi za mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da taimaka, ba za mu ci gaba da tafiya. Babu yanda za a yi a zo a tada gini, a gina ɗaki da mu, sannan kuma a ce za a rusa shi da hannunmu. Mai girma gwamna, ba za mu yarda ba. Amma ka duba yadda ake goranta mana. Mai girma gwamna, ka duba abin da muka yi kamfen da shi a baya na rashin walwala. Ka duba abin da kake faɗa, mai girma gwamna, a baya na a gudu tare a tsira tare. Amma mai girma gwamna, mu kuma muna nan an tsire mu yadda ka san tsinken tsire. Mai girma gwamna, a duba wannan lamari, a daina mana irin waɗannan Gugan zana da gorantawa da ake mana, wanda gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Mai girma gwamna, muna ƙalubalantar duk wanda ya ce ba kawo ci gaba ba. Mai girma gwamna, muna ƙalubalantar duk wanda ya ce ba ka yi aiki ba. Amma mai girma gwamna, muna ƙalubalantar ka ta wajen taimakawa waɗanda suka wahala. Mai girma gwamna, muna ƙaunar ka, muna kuma ƙalubalantar ka ta wajen taimakawa waɗanda suka wahala. Idan baka ji daɗin abin da ni Khalid na faɗa, mai ƙaunar ka, masoyinka ba, mai girma gwamna, kai haƙuri. Amma ƙaunar ka ce ta sa zan ci gaba da faɗa, ko ba zan daina faɗa ba. Mai girma gwamna, da yardar Allah, manufofinka babu dare babu rana za mu ci gaba da yaɗa su, za mu ci gaba da gaya wa duniya, mai girma gwamna. Amma ya kamata, mai girma gwamna, ka duba kalmomi da muke amfani da su na gudu tare a tsira tare. Ka duba kalmomi, mai girma gwamna, da muke amfani da su a baya na rashin walwala wancan gwamnatin da ta shuɗe. Mai girma gwamna, ka duba irin kalmomi da kake amfani da su na a haɗu a gina ɗaki tare. Babu yanda za a yi kuma an haɗu an gina mu bari wani ya rusa mana. Babu yanda za a yi kuma an haɗu an haɗa an ba da guduma, ƙarfi, lokaci da rai. Mai girma gwamna, ya kasance za mu zo kuma mu bari wata matsala ta shigo mana, wani masifa, wani bala'i ya addabi abin da muka assasa da kanmu, ba za mu yarda da shi ba, ba za ko mu bari ba. Da daɗi da ba daɗi muna ƙaunar ka, da daɗi da ba daɗi muna tare da kai. Amma mai girma gwamna, ka duba gorantawa da ake wa 'yan jam'iyyar APC a jihar Gombe, wanda kuma wannan gaskiya ce, ba ƙarya suke yi ba, mai girma gwamna. Amma aiki ka yi aiki, mai girma gwamna. Idan na maka abin da baka ji daɗinsa ba, ka yi haƙuri. Idan ban kyauta maka ba, kai haƙuri. Ni Khalid naka ba na iya gani na yi shiru, ba na iya ji na yi shiru, saboda kare muradunka, ƙaunarka, sonka. Duk a lokacin da muke babu dare babu rana, ko ta ina manufofinka ne a gare mu, ta Facebook, Twitter da ko ina da ina, a kullum babu da aiki banda yaɗa manufofinka. Amma mai girma gwamna, a duba yadda ake goranta mana. Mai girma gwamna, a duba yadda ake goranta mana. Wannan goranta ko ba gaskiya ba ƙarya ba ce, gaskiya ne, mai girma gwamna. Da haka, mai girma gwamna, ka yi wa Allah, ka yi wa manzon Allah, ka duba kalaman ka na baya na walwala, ka duba kalaman ka na baya na a gudu tare a tsira tare. Mai girma gwamna, ka duba kalaman ka na baya na a zo kan ɗaki sai an haɗu, an haɗu. Mai girma gwamna, an gudu tare, an tsere, an tsere mu. Mai girma gwamna, ka duba wannan kalmar. Mai girma gwamna, ka taimaka mana, ka duba wannan kalmar, mai girma gwamna. Haza wassalam, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.